أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. نسأل الله أن يعيذنا ويجيرنا من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau wannan rana ta Lahadi, 27 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wacce ta zo daidai da ranar 19 ga watan Oktoba, miladiya 2025. Za mu ci gaba da gabatar da darasi na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin wannan littafi na Alhayatun Nabawiyya. Kafin mu ci gaba, za a ga abin daban. Malaminmu kuma limaminmu, Dr. Abdullahi Muhammad Getso, shi ya saba gudanar da darasi a wannan rana ta Lahadi. Yau kuma an gaba shi ba ne. Jiya ya kamata mu gabatar da wannan darasi na sira, amma ƙaddarallahu wa ma sha'a fa'al. Mun taso tun daga Abuja da zimmar mu zo mu samu gabatar da wannan darasi. Za mu iso a kan lokaci, amma sai da muka taho gab da shiga Kano, sai muka samu wani irin mummunan gosulo wanda ya sa muka yi kusan minti 40 zuwa awa ɗaya, wadda ta kai ga cewa kafin mu ƙaraso ƙarfe 7 ma zai gota. To shine muka haƙura. To kasancewar ba ko da yaushe ake samun gudanar da darasin ba, shi yasa sai na roƙi malam ya ara mini wannan rana na gabatar, tun da shi kusan kullum koyaushe yana nan. Kuma dama kun san malam mutum ne mai nasiha da kuma kyautatawa. Don haka ba tare da wata inda inda bai ce ai duk abu ɗaya muke yi, don haka babu laifi. Allah ya saka masa da alkhairi. Yau za mu gabatar da darasi na 21. Kun san muna karatu daga cikin wannan littafi na Alhayatun Nabawiyya. Muka zo daidai wata gabar da muka ga ya dace mu ɗan yi ratse, muka ɗauko wani littafin sira ɗin wanda ya yi dama mun ƙare karatu a gabar da shi wannan malamin ya rinka kawo mana bayanai na khasa'isu siran nabawiyya, irin wato siffofi da yanayi da alfarmomi da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bambanta daga sirar kowane ɗan adam da Allah ya taɓa halitta. Mun yi wannan darasi fuskoki da yawa daban-daban, wanda ya fito mana da kwarjinin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da muka zo Ƙarshen wannan gaba sai muka ɗan ratse muka ɗauko wancan littafi wanda ya ƙara kawo bayanai dangane da wato abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɓanta da su, ya ma wuce nan ya kawo bayanai na irin abubuwan da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ɓanta da su na siffofi na falala, da siffofi na ɗaukaka, da siffofi na martaba, da siffofi na alfarma, waɗanda duka muka same su a dalilin alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ƙare wancan karatu, yanzu za mu sake komawa cikin littafinmu inda za mu tashi akan wata sabuwar gaba, inda malamin, Allah ya ƙara masa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce samaratu qira'ati sira. Samarat qira'atu sira, wato samarori, ma'ana fa'idoji. Samara ana nufin 'ya'yan ice ko? To amma a nan an yi amfani da wannan kalma ba wai ka ce 'ya'yan itatuwa na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, yana nufin fa'idodi na karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanne fa'idodi ne za mu samu daga karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan gaba mashiga ce ta wato abin da ake kira fiqhu sira. Fiqhu sira, wato fiqhun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana karatun sira da ke gudana da fito da bayanai na fa'idodi waɗanda za a iya ɗabbaƙa su a rayuwarmu. Allah tabaraka wa ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuna da mafi kyawun abin koyi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan aya tana nuna mana abin da ake buƙata ga mu musulmi in muna sauraron bayanai ko labarai game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai a saurara ne kawai don a ji daɗi kawai na sauraron labarai ba, a'a, don a fa'idantu daga darussa daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, darussan da za su taimaka mana wajen gudanar da rayuwar mu ta addini da rayuwar duniya. Yaya za a riƙa ciro hukunce-hukunce, ma'ana abubuwan da suka shafi siyasa da shugabanci, abubuwan da suka shafi war, security and war ko war and peace, yanayi na zaman lafiya da aminci da yaƙi. Yaya za a fahimci rayuwar iyali? Yaya za a fahimci tsarin zamantakewar al'umma, social organization? Yaya za a fahimci wato tsarin gudanar da tarbiyya, tarbiyyar ɗaiɗaikun mutane, tarbiyyar 'ya'ya, tarbiyyar iyali, tarbiyyar al'umma? Ta yaya za a samu darussa dangane da waɗannan fuskoki daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba kawai a yi karatun sira sururu, mutane ana faɗa suna gyaɗa kai suna jin daɗi, shikenan, babu wata izina, ba wani jan hankali dangane da darussan da ya kamata a fa'idanta daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka malamin nan sai ya ce samaratu qira'ati sira, fa'idodi na karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innana naqra'u sirata, ya ce mu fa muna karatun sira ne linaktufa tilka samarat, dan mu rinka tsinko waɗannan samarat, fa'idoji alwafira, waɗanda suke cikakkun fa'idoji malam, ta duk inda ka juya in aka ɗauko wata gaba ta sirar manzon Allah sallallahu sai a fito da darussa daban-daban.
Alyani'a, wato darussa waɗanda suke nunannu. Li ajli hadha, saboda haka, tunda fa'idodin suna da yawa, sa'akhtasiru ahamma thimari qira'atiha fi arba'i thamaratin yani'atin. Zan taƙaita bayani dangane da fa'idojin da za mu samu a karatun sirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Ya ce zan taƙaita ta fuskoki guda huɗu, kuma fuskoki guda hudun nan fuskoki ne masu faɗi, kamar manya-manyan gidaje ne wanda za ka sa abubuwa bayanai da yawa a ciki. Mun sani ya ce fa'idodi ne alwafira masu ɗimbin yawa jingim daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ce za a tsaya a yi ta fito da fa'idojin nan wafassalnahu tafsila, a ce sai an fayyace su gaba ɗaya, to za a ɗau tsawon lokaci ana bayani akan fa'idojin, ba za a shiga ainihin ita sirar ba. To don haka ya ce shi yasa ya ga ya fi ya taƙaita ta fuskoki guda huɗu. Awwalan, ya ce fa'ida ko fuska ta farko ita ce athamaratul imaniya, fa'ida ta imani. Wannan kuma shine dukkan komai, ko ba haka ba? Fa'idoji da suka shafi ƙaruwar imani. In ana karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a riƙa zuwa gaɓuɓɓa da za su ƙara maka imani a matsayinka na mai na mumini. Ina fata an fahimta. Kamar a zo ana bayanai dangane da abin da suka shafi waɗansu daga cikin mu'ujizozin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, za su ƙara maka imani da siƙa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Ko kuma a zo ana bayani dangane da abin da ya shafi wato wani yanayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga kuma ya daure Allah ijarrabe shi. Ina fata an fahimta. Da dai sauran irin yanayi daban-daban waɗanda za a ci karo da su, waɗanda za su ƙara ma mutum imani. Wannan fuska ta farko kenan. Don haka daga cikin fa'idodin karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine samun ƙaruwar imani. Domin imani a aƙidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a, imani abu ne wanda shike yazidu wa yanqus, yana ƙaruwa da ayyuka na alkhairi, yana raguwa da ayyuka na fajirci. Ina fata na fahimta. Liyazdadu imanan ma'a imanihim. Kaga Allah ya yi ishara cewa imani yana ƙaruwa. To daga fa'idar sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mu samu ƙaruwar imani. Allah ya sa mu dace. Ath-thamara thaniyan, ath-thamaratul wajdaniyya, thamara ta wajdan. Ya za a fassara wajdan da turanci? Shine emotional benefits. An fahimta? Sai dai ka ce wato misali karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ƙara kusantar da zukatanmu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana shauƙin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan wajibi ne. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunarsa da shauƙinsa, wannan imani ne, imani ne. To don haka fa'ida ta biyu ita ce samun ƙaruwar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wato ɗarsuwar zuciyarka, zuciyarka ta ɗarsu da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji duk abin da za ka yi kana shauƙin ka yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin saboda zuciyarka ta ɗamfaru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba zai samu ba sai in ana yawan karatun Sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wato ainihin misali abin nan wani malami yake faɗa a cikin baiti cewa ahalul hadisi hum ahalur rasuli wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ma'abuta hadisi, ma'abuta karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa su ne ma'abutan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ko da shike ba su sahibanci gudan jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to amma kullum suna tare da numfashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma yadda Imamu Tirmizi da ya rubuta littafi na Ashama'ilul Muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam, halaye da ɗabi'u da siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi ta haƙiƙin littafin sai ya yi wasu abiyat a bangon littafin, wani bugu da na samu, yake cewa in fatakum an tarauhu bil uyuni fama yafutukum wasfuhu hadhi shama'iluhu mukammalu dhati fi khalqin wa fi khuluqin wa fi sifatin fala tuhsa fada'iluhu. In fatakum an tarauhu, in dai ba ku samu damar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil uyuni da idan dunanku a raye ba, fama yafutukum wasfuhu, to siffofinsa ba za su kubuce muku ba. Hadhi shama'iluhu, ga shama'il ɗinsa nan, ga siffofinsa nan, ku karanta. In kuka karanta sai ku ga kamar hoton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nuna muku. Yace mukammalu zati fi khalqin wa fi khuluqin, mai cikakken zati ne a halitta da ɗabi'u da halaye. Fala tuhsa fada'iluhu, ba za a iya ƙididdige falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusantar da bawa take ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani bajamuse da ya musulunta ya yi rubuce-rubuce da yawa a musulunci. Daga cikin littafi mai fa'ida da ya yi da turanci wanda na karanta lokacin tun ina ɗalibi a jami'a, wanda ina ba da shawara a samu a karanta, musamman wanda suka iya karatun turanci. Wato ya ba da sunan littafin A Day with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. A Day with the Prophet, Ahmad von Demfa sunansa, Ahmad von Demfa, A Day with the Prophet. Kun ga yanzu lokacin Google ne, za ka iya googling, ko ba haka ba? Za ka yi sa sai a samu PDF copy na littafin A Day with the Prophet sallam. Ya ce rana guda ko ini guda tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tsara littafin a wani irin tsari na cewa kamar ya shigar da kai ne gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga lokacin da ya tashi daga bacci. Ina fata na fahimta abubuwan da yake yi har shigowarsa masallaci sallar asuba, har sallar asuba, har bayan sallar asuba, gaba gaba, har kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zai kwanta. Shine ya ɗauko ka sai ka ji kamar ka yi ini guda tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka karatun sira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana saka ka ji kamar wato ka samu emotional attachment, wato kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar kana wata irin rayuwa ta tarayya da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya samu dace. Sai kuma athamaratul ilmiya, akwai fa'ida ta ilimi. Ai rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan ta ilimi ce, ko ba haka ba? To amma wato daga cikin muhimman fa'idoji da za a samu daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce fa'ida ta ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine maɓuɓɓugan ilimi, maɓuɓɓugan ilimi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Abubuwa da yawa waɗanda wato ainihin misali Ya yi bayaninsu a hadisai sallallahu alaihi wasallam, sai yanzu ake gano su. Ina fata an fahimta, sai yanzu duniya take fahimtar su. Ga sunan da yawa, in mun zo kan wannan gaba zai fi fito da misalai na irin fuskoki na fa'idar ilimi da za a samu daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na huɗu, fa'ida ta huɗu shine ce athamaratu tarbawiyya. Athamaratu tarbawiyya, fa'ida ta tarbiyya. Fa'ida ta tarbiyya, za ka ji yadda ya kamata ka tarbiyyanci kanka da yadda ya kamata ka yi tarbiyyar 'ya'yanka. Ina fata na fahimta. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kwarjininsa da girmansa, za ka zo gaɓoɓin da za ka ga cewa babu mai tarbiyya irinsa. Ina fata na fahimta. Nana Aisha tana ba da labari, sun kai amarya gidan miji sun dawo, sai da suka dawo take cewa sun kai amarya, manzo Allah sassan ke cewa to da kuka je ba ku yi wata 'yan waƙa ba, ku ce atainakum atainakum, mun zo muku mun zo muku, fa hayyana wa hayyaku. Yake lata'if na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ya ga wani dan yaro yana wasa, yaro ne yana wasa da ɗan tsuntsu. Ina fata fahimta. Ya ɗaure zare a jikin kafa tsuntsun sai ya zira shi ya kamo shi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo sai ya zo ya tarar da wannan yaro yana kuka, kuma babu tsuntsun, tsuntsun ya kubuce ya gudu. Ina fata fahimta. Ya ce, ah, ya Aba Umair, ma za fa'ala Nughair? Abu Umair, ina tsuntsun da aka yake, me ya same shi? Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Za ka samu yadda yake rayuwa da ƙananan yara, da yadda yake rayuwa da iyali, da yadda yake a fagen fama wajen military campaign, ko ba haka ba, wajen ɗauki ba daɗi, da yadda yake wato a masallaci, yanayin yadda yake azumi, da yadda yake sallah, fa'idoji na tarbiyya. Ka duba hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As da aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Abdullahi dan Amr dan As kowane dare sai ya sauke Alqur'ani mai girma, baya bacci, baya da lokaci ga iyalinsa da sauransu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Abdullahi, na ji cewa kana kaza kaza. Ya ce haka ne ya Rasulullah. Sai ce a'a, iqra'il qur'ana fi kulli shahrin, ka rinka karanta alqur'ani a kowane wata, kowane wata ka sauke, kowane wata ka sauke, kowace rana izu 2. Sai ce inni utiku akthara min dhalik, zan iya yin fiye da haka ya Rasulullah. Ya ce to ka rinka yi a kowace kwana 20. Ya ce ya Rasulullah, zan iya yin fiye da haka. Ya ce to ka riƙa yi a kowace kwana 15. Ya ce ya Rasulullah, zan iya yin fiye da haka. Ya ce to ka riƙa yi a kowane sati. Ya ce ya Rasulullah, zan iya yin fiye da haka. Ya ce to ka riƙa yi a kowace kwana 3. Ya ce ya Rasulullah, zan iya fiye da haka. Sai manzo Allah sai ce a'a, duk wanda yake karanta Qur'ani a ƙasa da kwana 3 baya tadabburin ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Ma'ana siga ta tarbiyyar, ina fata an fahimta, shine almurabbi na haƙiƙa. Ka duba yadda yake tafiyar da Abdullahi, yana ta bashi menene options ko da sauransu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Don haka a karatun hadis sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai fa'idoji na tarbiyya. Aiko muna buƙatar tarbiyya, muna buƙatar fa'idoji na tarbiyya. Da yawanmu muna da kuskure wajen yadda muke tarbiyyan 'ya'yanmu, da yadda muke tarbiyyar iyalanmu, da yadda muke rayuwa da iyalanmu da sauransu. Za mu ji daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaya yake mu'amalantar 'ya'ya, yaya yake mu'amalantar yara, yaya yake mu'amalantar wato ainihin misali iyalansa, yaya yake mu'amalantar sahabbai. Za ka ga ga wani yanayi nan an yi abin da za ka tsammanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɓata rai, ko ba haka ba?
Amma sai ka ga yayi sassauci. Misali, mutum ya zo ya yi fitsari a masallaci, sahabbai sun tashi masa da harguwa, sai ce a'a, innama bu'istum muyassirin walam tub'asu mu'assirin. An aiko ku ku zama masu sauƙaƙawa da tausasawa, ba masu tsanantawa ba. Ina fata an fahimta. Wannan yayi la'akari da nafsiya, psychology da psychosocial development na shi mutumi ne ya zo daga ƙauye ya zo yi wannan. Sai manzo Allah sai a bi shi da lalama, a ɗebo ruwa a zuba a inda ya fi tsarin. Sai ya kira shi ya ce, bawan Allah, wannan wurare na ibada ba a gina su don yin bawali ko irin wannan abu ba, kaza kaza. Ya yi masa tarbiyya cikin lalama. Shine mutumin abin ibirge shi. Da ya tashi addu'a ya ce, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya Allah, ka ji kaina da Muhammad, amma banda ni da shi kakka ji kan kowa. Manzo Allah ya ce masa, a kuma ka tsuke abu mai faɗi. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ko da haka fa'idoji na tarbiyya. Amma kaga in mutum a cikin Madina yake ya zo ya yi wani abu, za ka ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna ɓacin rai. Kamar ƙadiyya ta al-makhzumiyya, wacce take a ran kayan mutane ta musanta, aka kawo ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yanke mata hukuncin kisa na yanke mata hannu, saboda tana daga cikin manyan ƙabilu na Qurayshawa, Banu Makhzum. Suka ga cewa za a yi abin kunya a ce an yanke mata hannu. Don haka suka gaya za a yi su nemi ceto. Sai suka je suka samu Usamatu bin Zaid ibn al-Haritha. Zaid ibn al-Harisa kowa ya san kissarsa ko? Shine bawan da Nana Khadija ta ba da shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yantar da shi. Manzo Allah yana da cikakkiyar ƙauna gare shi, har sai da ake ce masa hibbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ya zo ya haifi ɗa Usama, sai wannan ƙaunar da manzon Allah sassa yake ga mahaifinsa sai ta bayu zuwa ga shi ɗansa. Don haka shi Usamatu bin Zaid ake ce masa hibbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ibnu hibbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin ƙaunar manzo, badaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan badaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na haka suka ga cewa Usama yana da alfarma, yana da tagomashi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su je su nemi ceton al-makhzumiyya ta nusa. Kaga da ya zo, yaya manzon Allah ya mu'amalance shi? Yace bai taɓa ganin fushin duk da ƙaunar da ke tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa ganin fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan ba. Ya Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu Usama, kai ne ka zo kana neman a yi ceto akan haddin Allah? Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Zaka ga kowace gaba, kowace fuska akwai yadda yake. Don haka akwai fa'idoji na tarbiyya daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya samu dace. Wa bayanu zalika kama ya ati, za a yi bayani akan waɗannan fuskoki na fa'idodin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar haka. Na farko, abinda muka fara ambata shine athamaratul imaniya, fa'ida ta imani ko? Shine yake cewa innal ladhi yaqra'u siratan nabi sallallahu alaihi wasallam sayulahizu anna Allah azza wa jal kana yuhayyi'u al-ahdatha li risalati hadha ar-rasul al-azim sallallahu alaihi wasallam fi alam al-ghaib al-ba'id. Duk wanda yake karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga yadda a cikin ilimin gaibi Allah Tabaraka wa ta'ala ya rinka tanadin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rinka tanadin risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana maji'u Ibrahim ma'a Ismail wa ummihi ila Makkata Zuwan da Annabi Ibrahim ya yi tare da ɗansa Ismail bayan an haife shi yana ɗan jariri, ya zo da mahaifiyarsa Hajara ila Makkata, zuwa Makka, liyada'ahuma, ya ajiye su a wurin, fi wadin, a wani kwari, ghairi zi zar'in, wanda yake fako ne babu tsiro. Inni rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus sala faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Ya ajiye su a wannan fako, wannan wadi wanda wato ainihin misali babu tsirrai a ciki, fatadubbu fihi haya, rayuwa ta gudanu a cikin haka, wa yatakawwanu mujtama'un, kuma har a samu wata al'umma, wani community, ina fata an fahimta, daga su biyun nan da ya zo ya ajiye su ba kowa. Wa ta'amuru baldatun, kuma har wani gari wato misali ya tsiru kuma ya rayu, ya zama maraya, ya zama gari cikakke, Makka kenan. Wannan ta hay'atan duk shiri ne libi'ithati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fiha, cewa a nan ne, domin tun fil azal ya riga ya kaddara cewa a Makka manzon Allah sallallahu zai fito. Ina fata an fahimta. To kaga kakansa Annabi Ibrahim ya kawo kakansa Annabi Ismail da mahaifiyarsa ya ajiye su a wurin. Kaga wannan shiri ne Allah yake fi alamil ghaib. Wannan kenan. Summa kana safaru Hashim ila Gaza, sannan tafiyar da kakansa Hashim ya yi zuwa Gaza. Wannan bayan Makka ta rayu kenan, ina fata an fahimta. Shawa sun hayayyafa, sun yi zuriyoyi, garin Makka ya zama gari bayan shekaru aru-aru ko dubunnai, bayan ajewar da Annabi Ismail ya yi, Annabi Ibrahim ya yi ga Ismail da mahaifiyarsa, da kuma duk abin da kuka sani ya biyo baya ko? Don duk wannan wato misali kissa ta cewa ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Duka kaga wannan a kewayen Makka duk waɗannan abubuwa suka faru. To tafiyar da kakansa Hashim ya yi zuwa Gaza, kaga kenan ashe Gaza da ɗaɗɗan wuri ne ko? Wannan Gazan da yanzu ake ta wannan, Allah ya ɗaukaka musulunci a wannan wuri, ya ƙasƙantar da kafirai azzalumai. Wa mururuhu bil Madina, da kuma bi da yayi ta Madina. Hashim da zai tafi Gaza ya bi ta Madina. In ka san geography, ina fata an fahimta. Wato misali abin nan, ita Madina tana arewa da Makka ko? To ita kuma Gaza ko kuma ka ce Palestine, yanzu za ka iya cewa suna kamar ka ce wato ainihin misali northwest na ko kuma southwest na Makka da Madina. Don haka wato ainihin misali ya bi ta Madina. Wa zawajuhu biha, da kuma auren da shi Hashim ya yi a Madina. Wa wiladatu ibnihi Abdulmuttalib biha, da kuma haihuwar kakan manzon Allah sallallahu alaihi Abdulmuttalib, abin baffan manzon Allah sallallahu alaihi Abdulmuttalib ko a Madina. Shi kanshi Abdulmuttalib a Madina aka haife shi. Thumma wafati Abdullahi fiha, sai kuma rasuwar mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi a Madina din, Abdullah.
Fafil Madinati, kaga kenan a Madina, wuli da jadduhu, aka haifi wato abin nan kakansa Abdulmuttalib. Wato wufiya abuhu, an haifi kakansa Abdulmuttalib a Madina, mahaifinsa kuma ya rasu a Madina. Wa ka'annama kullu zalika, sai kaga kamar duk wannan ta hay'atun, kamar tanadi da shiri ake yi li hijiratin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila wato zuwa Madina. Kaga abu ne wanda shike duka a cikin ilimin a gaibu Allah yake ta tsara wannan, ina fata an fahimta. Wa kana amul fil fi sanati maulidihi sallallahu alaihi wasallam liyulfata anzarul alam بهذا الحدث الخارق إلى البلدة التي سيبعث منها. Faruwar ko kuma shekarar giwaye, muna karantawa a sira tun a islamiyya ko cewa an haife shi a shekarar giwaye ko alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kaga wato haihuwarsa a shekarar giwaye kamar da kuma abin da ya faru dangane da wannan kissa ta giwaye ko wanda Allah ya kawo mana, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan faruwar wannan a shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wata shela ce ta karkato da hankalin duniya gaba ɗaya a lokacin zuwa ga Makka, kamar ishara ce ta cewa akwai wani babban al'amari da zai faru a wannan wuri, shine zuwan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, cewa sayub'athu minha, a wannan gari da wannan hadisa ta alfil, ashabul fil ta kasance, a nan za a ta da shi a matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu zalika, duk waɗannan abubuwa zaka ga tauɗe atan li hadasin risala, kamar shimfiɗa ce ga manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna hadhihi al-ahdath al-ghaib, waɗannan abubuwa da suka faru a gaibu, a ilimin gaibin Allah Tabaraka wa ta'ala, la yumkinu an taqa'a ittifaqan. Waɗannan abubuwa da suka faru, waɗannan sinariyo da suka faru, ba zai yiwu a ce wai waɗansu mutane ne suka je suka zauna suka yi mitin suka yi ittifaki cewa bari a tsara ba, ko ba haka ba? Ina suke ma mutanen? Sannan wa musadafatan, kuma ba wani abu ne da zaka ce ya faru by accident ba, ba accident ba ne, tsari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala fi alamil ghaib. Kaga in ka san waɗannan abubuwa sai ka ƙara jin ba da imani da Allah Tabaraka wa ta'ala da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakinahu taqdirul latiful khabir. Kaga wannan tsari ne, takdir ne, tsari ne na al-latif. Kasan al-latif, al-latif wanda yake sanin wato komi ƙanƙantan abu yana saninsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana jin taku na baƙar tururuwa a kan baƙin dutse a cikin dare mai duhu. Idan tana tafiya, Allah yana jin takun tururuwan nan, yana ganin ta. Shine al-latif. Wannan yadda za a siffanta maka kenan.
Ina fata fahimta. Al-khabir, masani ga dukkan komai, kamar yadda ya zo a cikin wala yunabbi'uka mithlu khabir, ko ba haka ba? To kaga wannan tsarinsa ne wanda wato ainihin misali komai ya riga ya kaddara faruwarsa, kuma akan tsari, akan tsari. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habbatun fi zulumatil ard, wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, illa fi kitabin mubin. Laysa ba'da khalqil khalqi istafada ismal khaliq, wala bi insha'il bariyati istafada ismal bari. Ba sai bayan da ya yi halitta ne tukunna ya samu sunan mahalicci ba, ba kuma sai bayan da ya ƙirƙiri halitta ne aka ya samu sunan mai ƙirƙiran halittu ba. Tun kafin ya fara halitta, dama wannan siffan tun fil azal ta mai halitta, ko ba haka ba, tana tare da shi. Tun kafin ya ƙirƙiri halitta, wannan siffa ta mai ƙirƙiran halitta tana tare da shi. Ba wai sai bayan da ya ƙirƙiri halittar ne tukunna sai ya samu sunan mai ƙirƙiran halitta ba. Haka dukkan siffofinsa na ilimi, ba sai bayan da ya halitta ne ya san halittunsa ba, ya riga ya san su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da aka fara halitta alƙalami. Sai aka ya ce ma alƙalami ka rubuta. Ya ce me zan rubuta ya Ubangiji? Ce ka rubuta duk abin da zai faru tun daga farkon halitta har ƙarshen halitta. Har wannan karatun namu da muke yanzu, an alƙalami ya rubuta kafin, kuma duk wanda yake zaune a nan alƙalami ya rubuta shi cewa a wannan karatun da za a yi ran Lahadi da wane da wane da wane suna nan a majalisin. Ba wai kuma Allah ya san kowa kafin tun lokacin, ba wai sai da yanzu da ake yi ne tukunna Allah ya san wane da wane za su. To har wannan misalin da nake bugawa, Allah ya san zan buga misalin tun kafin a halicci duniya, tun kafin a halicci duniya. Da haka shine al-latif al-khabir. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. Da haka wannan tsari ne nasa, duk waɗannan abubuwa da suka faru yadda ya tsara wato misali manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk abin da zai faru na haihuwarsa a Makka, da gwagwarmayar da za a yi a Makka, da hijirarsa zuwa Madina sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kaga in aka za a iya karawa ma cewa da Isra'in da ya yi zuwa Kudus ko? Kaga to Allah ya samu dace. An tatataba'a wa ta'atalifa. Na haka wannan na abubuwa tsari ne na cewa wannan zai bi bayan wannan, wannan zai taho bayan wannan. Duka wannan tahayatan libi isati hadha nabi sallallahu alaihi wasallam, duk shiri ne na aikowa da wannan manzo, wannan annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ma yuhdithu inda naziri imanan. Don haka duk in aka maka bayanin waɗannan abubuwa, abubuwa ne da za su haifar ma duk mai nazari, za su haifar masa imani bi annallaha, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala kana yuqaddiru ahdatha tarihi as-sahiq, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake kaddara duk abin da ke faruwa na tarihi mai nisa, duk abin da ke faruwa na yau da gobe duka tsari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai mai risala a cikin muƙaddima yake cewa ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yasha. Ta'ala ya ɗaukaka a ce wani abu ya faru a mulkinsa wanda bai so ba. Masu mulki 'yan adam su ne abubuwa da yawa za su faru ba su so ba. Yanzu ba gashi ana zanga-zanga ma Trump a America ba? Ina fata an fahimta.
Amma duk abin da kaga ya faru a duniya, wallahi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faru. Ba gashi mun karanta aya ba, wa ma tasqutu min warakatin. Kaga misali kenan al-latif, wani ganye daga bishiya ba zai faɗi ba sai da izinin Allah. Kuma ba sai da izinin Allah kawai ba, tun kafin ya halicci duniya aka rubuta a daidai wannan lokacin ganyen zai faɗi. Kuma tun kafin ya halicci duniya ya san ganyen zai faɗi a daidai wannan lokacin. Hatta i'talafat hadhihi al-ahdathu ala taba'udiha wa tafarruqiha. Haka duk waɗannan abubuwa da suka faru, tare da cewa sun faru a lokaci daban-daban, amma za ka ga sun tattari, sun zo sun dunkule a matsayin tanade-tanaden da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Liyaltaqiya taqdirullahi fi zamani wal makan, don ƙaddarar Allah dangane da lokaci da kuma wuri su haɗu a lokaci guda. Walitaqa albi'thatun nabawiyya, kuma domin aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auku, manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faru fi alyaqi zamanin biha, a daidai lokacin da ifi dacewa manzancin ya faru. Ya ahlal kitabi kad ja'akum rasuluna ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min nadhirin wala Bashir. Ko kaga a lokacin fatarar yankewan manzanci, lokacin da duniya gaba ɗaya ta ko ta ina, shekara sama da 500 duniya gaba ɗaya babu wani manzo, tun da lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya ɗauke Annabi Isa alaihi salam zuwa sama, ya zama na babu wani manzo shekara 500. Addinai na sama na Yahudanci da Nasaranci duk an gurɓata su, babu wani addini sahihi. Duniya ta nitse a cikin bautar gumaka da kafirci da kuma wato ta'addanci, in ban da kashe-kashe babu abin da ake yi, da yaƙe-yaƙe marasa kan gado na ƙabilanci da sauransu. A daidai lokacin, ba lokacin da ya fi dacewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito kamar wannan lokaci, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a farkon suratu Ibrahim: kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Shine ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, kuma Ubangijinka shi yake halitta kuma shi yake zaɓen abin da iga dama a cikin halittunsa. Shi ya zaɓi daidai wannan lokacin zuwan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ayar ta wuce haka, duk da an ce lokaci saura minti 5, bari mu a gurguje ko za mu iya bayanin wannan aya. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ubangijin mai aikata abin da duk ya nufin aikatawa ne, babu wanda ya sai hana shi. Sannan kuma la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, ba a tambayansa game da komai, su bayi su ake tambaya. Da haka Ubangiji shi ya halitta kuma shi yake zaɓen abin da iga dama a halitta ya fifita shi. Da haka in ka ɗauki a cikin 'yan adam, Allah shi ya halicci 'yan adam, sai ya zaɓi babansu Adam. Shi zaɓi ne na Allah cewa Adam shi ne Abul bashar. Ina fata na fahimta, zaɓi ne na Allah. Sannan a cikin 'ya'yan Adam ɗin ya zaɓi annabawa ya fifita su akan dukkan bayi, ya zaɓi manzanni ya fifita su akan dukkan bayi. A cikin manzannin ya zaɓi ulul azmi minar rusuli ya fifita su akan sauran manzanni. A cikin ulul azmi ɗin ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita shi akan dukkan su, kuma ya fifita shi ba akan manzanni ko 'yan adam baki ɗaya ba, ya fifita shi akan dukkan halittun Allah. Shine sayyidul wara, Shugaban halittun Allah baki ɗaya. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. A cikin mala'iku, Allah shi ya zaɓi mala'ika Jibril, ya mai da shi aminul wahayi, amintaccensa na wahayi. Shi ya zaɓi Mika'il, shi ya zaɓi malakul mauti, ko ba haka ba? Shi ya zaɓi mai gadin wuta, ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Shi ya zaɓe su. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. A bigire Allah shi ya zaɓi Makka, ya mai da ita Ummul Qura. Ya zaɓi Madina, ya mai da ita wajen hijirar manzon Allah sallallahu kuma makwancin manzon Allah sallallahu inda kushewar manzon Allah sallallahu take. Shi ya zaɓi Arafa, filin Arafa, ko ba haka ba? Shi ya zaɓi Mina, shi ya zaɓi su Muzdalifa da sauransu. A bigire shi ya zaɓi waɗannan. Afwan, shi ya zaɓi Aqsa. Subhanallazi asra bi abdihi min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakana hawlahu. Sannan a cikin a zamani shi ya zaɓi Ramadan. A cikin Ramadan shi ya zaɓi Lailatul Qadr, khairun min alf shahr. Shi ya zaɓi yawmu Arafa. Shi ya zaɓi ashhurul hurum. Inna iddatash shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Shi ya zaɓi waɗannan ashhurul hurum ɗin. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Za mu dakata a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sai lokaci na gaba bi iznillahi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب، اهزم أحزاب الكافرين الظالمين اليهود في غزة. اللهم انصر إخواننا عليهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.